Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, littafi na biyar, littafin Habibullah Muhammad Kabara, wanda ni Shirahi Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. A can birnin Madarul Adfam kuwa, tun daga lokacin da Yarima Walisu ya ɓata kuma mahaifinsu wato Sarki Fadarul Amnar ya umarci Gimbiya Walisa kan ta je ta nemo Walisu kuma ta hana shi aikata miyagun ayyukan da yake shirin aikatawa. Tun daga ranar da ita ma Gimbiya Walisa ta fita neman Walisu, sai Sarki Fadarul Amnar ya shiga cikin kewar 'ya'yan nasa, har ta kai ga cewa ya daina jin daɗin sarautar gaba ɗaya. Hatta abinci ma sai matarsa Gimbiya Nasiba ta saka shi a gaba kamar ƙaramin yaro sannan yake iya ci. Ba komai janyo hakan ba face tsananin son da yake yi wa 'ya'yan nasa guda biyu, duk da cewa Yarima Walisu ne kaɗai yake da ikon mulkin birnin tunda shi ne namiji, sai ya kasa sukuni domin baya da tabbacin Gimbiya Walisa za ta iya kuɓuta daga sharrin Yarima Walisu matuƙar suka yi karo da juna, domin yanzu Yarima Walisu ba sa'an karawarta ba ne. Wannan shi ne dalilin da ya saka shi kullum baya iya bacci sai tsoro da fargabar halin da 'ya'yan nasa biyu suke ciki, domin a kullum idan ya kwanta bacci sai a nuna masa 'ya'yan nasa guda biyu suna ta yaƙi da juna, inda kuma zai ga duk sanda aka fafata Gimbiya Walisa da ƙyar take iya tsira da rayuwarta. Sai da ta kai hatta zaman fada baya iya fita. Daga ƙarshe sai ya yanke hukuncin a kira masa babban bokansa wato Boka Makassar. Cikin gaggawa Boka Makassar ya bayyana ga Sarki Fadarul Munnar. Da zuwansa ya ce, "Ya shugabana, dodon azzalumai kuma mahaifi ga tagwayen jarumai, ga ni na amsa kira, me kake da buƙata?" Sai Sarki Fadarul Munnar ya ce da shi, "Ya kai Makassar, yanzu haka ina so mu haɗa sihirin tsafinmu ni da kai a guri guda don mu san halin da 'ya'yana suke ciki." Ko da jin wannan batu sai Makassar ya ɗago da kansa a razane ya ce, "Ya shugabana, kai ma fa da kanka ka san hatsarin da yake cikin wannan aiki, domin kamar binciken sirrin Boka Sahibul Luqub ne, tabbas za mu iya rasa rayukanmu ta dalilin haka." Ko da ya zo daidai nan a zancensa sai Sarki Fadarul Munnar ya daka masa tsawa ya ce, "Dole ne kuwa ka yi wannan aiki, kuma ina mai tabbatar maka za mu yi nasara, kuma babu wanda zai rasa rayuwarsa a cikinmu. Idan kuwa ka ƙi, to ni da kaina zan yaƙe ka da ƙarfin tsiya na hallaka ka." Ko da jin haka sai ƙwalla ta zubo daga cikin idanun Boka Makassar, saboda gaba ɗaya ya gama razana da wannan al'amari. Kawai sai ya ɗauko wani buzun fatar damisa daga cikin jakarsa ya shimfiɗa a ƙasa. Da shi da Sarki Fadarul Munnar duk sai suka hau kan buzun suka zauna suna masu rintse idanuwansu tare da haɗa hannuwansu a guri guda ɗaya kan ɗaya, sannan suka karanta wasu birkitattun dalasumai. Faruwar hakan ke da wuya sai dukkansu jikinsu ya fara karkarwa kamar masu jin zazzaɓi, har wata jijjiga suke yi maimakon gumi ya dinga tsatstsafowa daga jikinsu, sai kawai jini ya dinga tsatstsafowa daga cikin dukkan ƙofofin gashin jikinsu. Sai da suka yi 'yan daƙiƙu suna cikin wannan mawuyacin hali sannan suka buɗe idanunsu tare da kallon wani bangon turakar da suke zaune. Take wani dunƙulen haske ya fitar ɓulgo daga cikin idanun nasu ya bugi wannan bango. Faruwar hakan ke da wuya sai ga hoton duk abin da ya faru ga Gimbiya Walisa tun daga sanda ta bar gida da irin fafatawar da ta yi da Yarima Walisu da duk irin wahalhalun da ta sha a kan hanya har zuwa sanda suka karɓi addinin Musulunci. Sannan suka fafata yaƙi da aljani Darkatul Amnar, kai har cikin jirgin ruwan da suka shiga sai da ya bayyana a jikin bangon. Daga nan wannan al'amari sai hankalin Sarki Fadarul Munnar ya ɗugunzuma ainun. Kawai sai ya dubi Boka Makassar ya ce, "Ai kuwa ya zame mini wajibi yanzu na tashi na kaina na tafi taimakon Gimbiya Walisa, domin tana cikin mawuyacin hali da kuma neman taimako. Idan har ban je inda take ba kafin su haɗu da Yarima Walisu, tabbas za a sami gagarumar matsala." Ko da jin haka sai Boka Makassar ya ce, "Ya shugabana, kada ka aikata haka, zai fi kyau ka zauna a gida kuma ka sa a ranka cewa Walisa za ta sami nasara, domin yanzu shekarunka sun yi nisa, ba za ka haɗa kanka da su ba, tunda su yanzu suke kan ganiyar samartakansu, don haka kai ba za ka iya haɗa kanka da tasu ba.
Tunda magabata sun faɗa mana cewa zamani goma sarki goma, ka ga kuwa yanzu lokacinka ya wuce, yanzu lokacin 'ya'yanka ne. Da jin wannan batu sai Sarki Fadarul Munnar ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya wacce ta sa Boka Makassar ya saki baki kawai yana kallonsa. Sai da ya dariyar ta ishe shi sannan ya tsuke bakinsa ga barin dariyar ya ce, "Haba Makassar, ko ka manta wane ne ni? Ka sani komai lalacewar tsohon zaki ya fi saurayin kare. Ni ne fa wanda tun da nake fita filin daga jini na bai taɓa fita daga jikina ba. Ni kaɗai ne sarkin da idan na fita yaƙi ba tare da dakaru ba, komai yawan abokan gaba firgita suke, su zubar da makamansu su ruga a guje don tsira da rayuwarsu. Ni kaɗai ne sarkin da yake iya shafe mako guda ina yaƙi ba tare da na gaji ba, sai dai abokan gaba su janye ƙafarsu da kansu daga filin daga su bar ni ni kaɗai. Su kansu su Gimbiya Walisa ɗin ai daga jikina suka sami duk irin jarumtakar da suke da ita. Kuma har yanzu ni mai zamani ne, zamana a nan gida ba zai zamo komai ba face asara, kuma sai na yi nadamar hakan, kuma zan iya yin nadamar hakan muddin ban fita na taimaka wa Walisa ba. Yana gama faɗin haka sai ya tashi ya wuce ya bar Boka Makassar a zaune kamar gunki ya kasa magana saboda jin maganganun da ya faɗa masa. Kai tsaye Sarki Fadarul Munnar ya wuce turakar matarsa Gimbiya Nursiba ya sanar da ita halin da ake ciki. Da jin hukuncin da ya yanke sai ta fashe da kuka ta fara roƙonsa a kan ya janye wannan nufin nasa, amma ina, ko kaɗan ya ƙi yadda da maganganunta. Sannan ya fita ya koma can turakarsa. Jim kaɗan sai ga shi ya fito cikin wata gagarumar shigar yaƙi wacce rabon da ya sa waɗannan kayan tun yana tashen samartakarsa. Haƙiƙa kayan sun yi masa matuƙar kyau sosai, komai jarumtakar mutum idan ya gan shi cikin wannan shigar dole ne zuciyarsa ta karaya saboda matuƙar kwarjininsa. Kai tsaye ya wuce cikin fada, da isarsa ya aika sarkin fada da ya je ya kirawo duk 'yan majalisun birnin. Take kuwa sarkin gida ya tafi cika umarni, jikinsa na rawa domin ya zaci wani gagarumin yaƙin za a fita. Maimakon Sarki Fadarul Munnar ya zauna a kan karagar mulki, sai ya sami guri ya tsaya ya ƙame kamar gunki, ko motsi ba ya yi har sai da 'yan majalisu suka gama hallara. Sannan ya sanar da su cewa zai fita gagarumin aiki kuma ba zai dawo ba sai da 'ya'yansa guda biyu. Ko da jin wannan batu sai dukkan 'yan majalisun suka soma kallon kallo suna ƙus-ƙus a tsakaninsu har sai da ya daka musu tsawa sannan suka dawo hayyacinsu. Daga ƙarshe ya sanar da su ya miƙa ajiyar birninsa ga matarsa Gimbiya Nursiba, kuma ko da bai dawo ba ita ce za ta ci gaba da mulkin wannan birni. Yana gama faɗin haka sai ya tafa hannayensa tare da karanta wasu ɗalasiman tsafi sau uku. Faruwan hakan ke da wuya sai rufin fadar masarautar ya yaye gaba ɗaya, sai ga wani matashin kyakkyawan aljani ya shigo ta cikin saman fadar. Yana dira sai ya sujjada ga Sarki Fadarul Munnar ba tare da ɓata lokaci ba. Sarki Fadarul Munnar ya haye bayan aljanin ya tashi da shi sama kamar ƙiftawar ido suka fita daga cikin fadar, sai rufin fadar ya dawo ya haɗe kansa kamar yadda yake a baya. Al'amarin su Gimbiya Walisa kuwa sai da suka shafe mako guda suna tafiya a cikin wannan teku. Kwatsam wata rana suna cikin tafiya sai suka ga igiyar ruwan ta fara kaɗawa da ƙarfi sosai fiye da yadda take kaɗawa, domin ganin ruwan suka yana dunƙulewa yana tsiri a sama kamar zai tokare da sararin samaniya. Ruwan kuwa ya dinga hautsinewa yana tamɓal-tamɓal da su kamar zai nutsar da su gaba ɗaya. Ko da ganin wannan al'amari sai suka ji gaba ɗaya hankalinsu ya tashi kuma ya ɗugunzuma ainun. Suka fara juyar da akalar jirgin nasu zuwa can wani ɓangare da suke hango wani tsibiri. A lokacin kuma ruwan yake ƙara hautsinewa yana batsewa. Babu zato babu tsammani sai suka ga wani ƙaton riƙaƙƙen kada ya faso kansa daga ƙasar ruwan ya taso sama. Tun da su Walisa suka zo duniya ba su taɓa ganin kada mai girma da ban tsoro kamar wannan kadan ba, domin har ma ya ninka wanda Walisa ta fafata da shi a baya girma da kuma ƙwarjini. Tsananin girman kadan ne ya sa shi baya iya rayuwa a gefen tekun sai dai a tsakiyarsa, kuma shi kaɗai ne ya kori dukkan sauran halittun da suke rayuwa a tsakiyar tekun. Dukkansu ya kora su can gefe ɗaya, tsakiyar ta zama kamar fadarsa. Ko da bayyanar wannan kada sai ya sa bakinsa ya gatsa jirgin da su Walisa suke ciki. Take kuwa jirgin ya rabe gida biyu kamar wanda ya tauna tsinke, sannan ya ɗaga su Walisa da ke cikinsa ya zazzage su a cikin ruwan. Take duk suka nutse a can ƙasan tekun. Shi kuwa kadan sai ya nutsar da kansa ƙasan tekun ya bi su can ƙasan ruwan tun kafin su isa ƙasan teku. Tuni kadan ya kawo musu wabta da bakinsa da nufin ya taune su gabaki ɗaya.
Cikin zafin nama dukkansu suka kauce wa harin nasa, ya wabci iska, sannan suka zare makaman yaƙin da suke hannunsu suka shiga fafatawa da wannan kadan a cikin ƙasar ruwan. In ba don su Walisa sun sami horo na zama a ƙasar ruwa ba, da ba su isa su iya koda kauce wannan kadan ba. Daɗin daɗawa kuma zafin namansu ne yake daɗa taimakonsu kuma yake kare su daga sharrin kadan. Sai ga shi dukkansu sun kewaye kadar a tsakiya suna fafata ƙazamin faɗa da shi. Haka shi ma kadan shi kaɗai yake birkita ruwan da suke, domin da zarar ya kai wa ɗaya daga cikinsu duka da jelarsa, idan ya kauce sai dai ka ga ruwan gaba ɗaya ya hautsine saboda girma da kuma kaurin da take da shi. Kai hatta ƙananan halittu da suke cikin tekun irin su tarwaɗa da karfasa waɗanda suke rayuwa a cikin ƙasan shuke-shuken da ke cikin tekun, sai da gaba ɗayan suka gigice suka fara canza sheƙa domin tsira da rayukansu. Su kuwa su Walisa sai suka ƙara rage damtse domin ganin sun tsira daga sharrin wannan kadar. Suna cikin fafatawar ne kadan ya shammaci Gimbiya Walisa ya yi mata farat ɗaya ta faɗa bakinsa da nufin ya haɗiye ta ba tare da ya tauna namanta ba. Ko da Walisa ta faɗa bakin nasa, sai ta kai daidai maƙogwaronsa za ta faɗa cikinsa, sai ta yi caraf ta saka tsinin takobinta a daidai bakin maƙogwaron kadar, kuma ta ƙi yadda ta saki wannan takobi don kada ya sami damar haɗiye ta. Take kadan ya yi wani irin gunji tare da ihu saboda tsananin zafi da zugin da ya ji. Su kuwa su Marfuza sai hankalinsu ya tashi suka ƙara zage damtse wajen yaƙar kadar, kuma a wannan lokaci babu abin da yake tayar musu da hankali face rashin samun iskar da za su shaƙa a ƙasar ruwan. Ita kuwa kadar sai ta ƙara haukacewa gurin kawo musu mugayen hare-hare, yadda duk wanda ya yi kuskure ta same shi take duk ƙasusuwan jikinsa za su kakkarye kuma ya mutu. Bisa wannan dalili ne ya sa hankalinsu ya ƙara dugunzuma fiye da kowanne lokaci, don haka ko da suka fuskanci idan suka ƙara ɗaukar dogon lokaci a ƙasan wannan ruwan zai kai ga cewa ba ma za su iya jure rashin shaƙar numfashin da suke ba. Don haka duk su biyun sai suka yi ninƙaya suka daki ruwan dukkan suka taso samansa. Take ita ma kadar ta biyo su saman ruwan, amma kafin da gama tasowa su Marfuza sun riga ta, don haka ko da tasowarta sai duk gaba ɗayan suka haye kan gadon bayanta wanda faɗinsa ya fi kaurin manyan bishiyar kuka guda biyu. Wannan tasowar da kadan ya yi saman ruwan shi ne ya baiwa Gimbiya Walisa, wacce ta tsaya a maƙogwaron kadar, damar da ita ma za ta shaƙi numfashi, domin inda a ce an ƙara ɗaukar wani lokaci mai tsawo a ƙasar ruwan, za a iya kaiwa ga lokacin da ba za ta iya jure rashin numfashi ba har ta faɗa cikin kadan. Don haka sai Walisa ta saka hannunta na dama a cikin ƙugunta, na hagun kuma yana riƙe da takobinta. Ta kwanto wata 'yar ƙaramar wuƙa a jikinta ta dinga cakawa a jikin maƙogwaron kadar. Ai kuwa sai kadan ya daɗa gigicewa ya manta da batun Sarki Aryan da suke zaune a zaman kansa, ya dinga birgima a saman ruwan. Su kuwa su Marfuza sai suka yi ta sukan jikinsa da makaman da ke hannunsu. Sai dai kuma duk da cewa suna saransa da kuma sukarsa, kuma makaman nasu suna tasiri a jikinsa, sai hakan ya zama na banza, domin duk abin da suke yi masa jinsa yake kamar sosa suke yi masa a jikin nasa. Ana cikin wannan hali ne kawai sai kadan ya yi wani irin gunji mai ƙarfin gaske, take jikinsa ya fara rikiɗewa zuwa siffar wani irin riƙaƙƙiyar gamsheƙa mai kawuna biyu. Girmansa kaɗai ya isa abin tsoro da kuma firgitarwa. Ko da komawarsa zuwa siffar gamsheƙar, sai take ta kumbura jikinta ta yi jifa da su Marfuza suke kanta zuwa kan wannan tsibiri. Take dukkansu suka yi sama suka faɗo a kan tsibirin. Saboda buguwar da suka yi sai da suka ji kamar ƙasusuwan bayansu duk sun kakkarye. Wani irin jini ya yi fitar ɓulgu daga cikin hancinsu da kuma bakinsu. Cikin ƙarfin hali suka miƙe tsaye suna masu dafe ƙugunsu da kuma gyara riƙon makamansu. Ita kuwa gamshekar sai ta taho ƙasan wannan tsibirin da su Marfuza suke kai, kawai sai ya ajiye kawunan nasa guda biyu a ƙasan tsibirin, sai ga kawunan guda biyun sun haɗe sun zama guda ɗaya, sannan ya fara ƙoƙarin amayar da Walisa daga cikin maƙogwaronsa. Take Walisa ta faɗo daga cikin bakin nasa, jikinta duk yana faman wani irin maiƙo mai kauri, tana dira a ƙasa, sai gamshekar ya kawo mata duka da ƙaton kan nasa da nufin ya yi mata rotse. Cikin baƙin zafin nama ta daka tsalle sama ta koma can gefe ɗaya, kan nasa ya samu dutse, take dutsen da yake gurin ya dagargaje kamar an niƙa shi da inji. Cikin sauri Gimbiya Walisa ta ruga da gudun tsiya, shi ma macijin sai ya bi ta suka kasa tseren gudu suka dinga hawa kan dutsen, kuma har a sannan bai daina kawo mata sara ba.
Ko da suka kusan zuwa ƙarshen tsibirin, sai kawai su Jaruma Marfuza suka dako tsalle daga inda suke tsaye suka kai wa Gamshekar mugun sara da nufin su datse kansa. Ko da makaman nasu suka sauka a jikinsa, sai wata irin ƙara ta tashi kamar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Cikin zafin nama Gamshekar ya shammace su su biyun, ya kanannaɗe su da jelarsa ta yadda ba za su iya ƙwacewa ba. Kawai sai ya sulale ya koma cikin tekun da gudun gaske domin ya cinye su a ciki. Ko da Walisa ta ga abin da yake shirin faruwa ga abokan tafiyarta, sai ta ƙwallara ihu, kawai sai ta falfala da gudu ta bi wannan Gamshekar da gudu tana mai karanta wata addu'a a cikin zuciyarta. Bisa mamaki sai ta ga tana tafiya a saman ruwan kamar a kan ƙasa, kuma cikin wani irin mugun gudu. Kafin ta riski Gamshekar, tuni ta yi ƙasar ruwa, gaba ɗaya ta daina ganinta. Nan take ita ma Gimbiya Walisa ta nutsar da kanta gaba ɗaya zuwa ƙasan tekun, ta bi hanyar da Gamshekar ta bi suka kasa gagarumin tsere da ita. Tun suna iyo saman ruwa sai da suka nutse can ƙasan tekun. A daidai ƙasan ne Walisa ta hango wani irin ƙaton gida mai girman gaske. Da zuwan Gamshekar wannan gida sai ta shige ciki zuruf. Cikin tsoro da kuma dakakkiyar zuciya ita ma ta kutsa kanta cikin gidan. Tana shiga cikin gidan ba zato ba tsammani sai ta ji an dake ta ta baya, take ta yi sama sannan ta tumu da ƙasa. Kawai sai ta ga wannan Gamshekar ta zo ta rufe hanyar gaba ɗaya ta yadda babu ta inda za ta iya bi domin fita daga ciki. Da kuma har a sannan su Marfuza suna kanannaɗe a cikin jelarta, don haka sai Walisa ta miƙe tsaye cikin yadda da kanta tana mai gyara tsayuwarta, kuma har a sannan ba ta daina karanta addu'o'in neman tsari da kuma neman taimakon Ubangiji ba a cikin zuciyarta. Kawai sai Gamshekar ta sake kawo mata wani dukan da dukkan ƙarfinta. Cikin zafin nama ta ƙwallara kabbara da ƙarfi, sannan ta sanya takobinta ta sari jikin jelar tasa. Take jelar ta gutsire ga baki ɗayanta, su Sarki Aryan suka faɗo daga cikin jelar a cikin wani irin mawuyacin hali mai kama da mutuwa da rayuwa. Cikin sauri Walisa ta ɗebe su ta kai su can gefe ɗaya. Kawai sai Gamshekar ta yi wani irin mahaukacin gurnani, kawai ta taso kan Walisa ga baki ɗaya suka kacaɓe da masifaffen faɗa. Sai gashi a wannan lokaci albarkacin addu'ar da take yi suna samun wadatacciyar iskar da za su shaƙa kamar a kan doron ƙasa suke fafatawar. Kuma a wannan lokacin sai ta rikirkita Gamshekar da wasu mugayen hare-hare. Cikin ƙanƙanin lokaci ta rikita shi, gidan da suke ciki ya fara rugujewa saboda artabun da suke yi don fa gure da rincaɓewa da wannan baƙin artabo da ake yi. Ana cikin haka ne kawai Walisa ta karanta wata addu'a ta tofa a jikin takobinta, sannan ta kafta wa Gamshekar sara. Ai kuwa take jikinta ya dinga narkewa kamar mai a cikin wuta, ya soma ihu yana ƙararraji. Cikin sauri Walisa ta ɗauko Sarki Aryan a kafaɗarta. Kafin ta fito daga cikin gidan, tuni ya gama rugujewa zai faɗo kansu ya turmushe su gaba ɗaya. Ita kanta Gimbiya Walisa sai da wani dutse ya buge ta a kanta, saboda buguwar da ta yi ne ya sa ta faɗi ƙasa sumammiya. Ba zato ba tsammani sai ga Sarki Fadarul Munnar a kan aljaninsa sun faso ta cikin ginin gidan sun shigo sun ɗebe su gaba ɗaya. Sannan suka taso saman tekun suka luluƙa cikin gajimare kamar ƙiftawar ido. Kangace meye wannan tuni sun ƙule a cikin iska an daina ganin su gaba ɗayansu. Kawai sai Sarki Fadarul Munnar ya ɗora kan Gimbiya Walisa kan cinyarsa, ya sa hannunsa yana shafa kanta. Bai san sadda wata ƙwallar tausayi ta zubo masa ba, domin duk wannan halin da ta shige shi ne ya saka ta a ciki. Wannan dalili ne yasa ya ji ya ƙara kamuwa da matsananciyar soyayyarta. Haka dai aljanin ya yi ta gudu da su a sararin samaniya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙetare wannan tekun ya yaɗa zango da su a cikin wani daji. Jirar su ke da wuya sai wannan aljanin ya kafa musu tanti. Sarki Fadarul Munnar da kansa ya zauna ya saka wasu Jaruma Marfuza magani a jikin ciwukan da suka ji, sannan ya koma kan Gimbiya Walisa ya ɗaure mata gurin da jini yake zuba daga goshinta, sannan ya ɗauke ta ya shigar da ita da su Marfuza cikin tanti. Sannan ya fito wajen tantin ya tsaya yana mai gadin su. Yana mai gadin su Sarki Aryan ba su jima ba suka fara dawowa hayyacinsu. Malfuza ce ta fara buɗe idanunta, ko ta ganta a cikin wannan tanti sai ta miƙe tsaye zumbur a razane tunda bata san sanda aka kawo ta wannan guri ba. Kawai sai ta ga duk ciwukan da suke jikinsu an ɗinɗinke musu su kuma an saka magani. Da ganin haka sai ta cika da mamaki, cikin ƙarfin hali ta miƙe tsaye tana mai dafa gadon bayanta. Ta leƙo wajen tantin, kawai sai ta hangi wani kyakkyawan dattijo ya juya musu baya cikin gagarumar shigar yaƙi. Kawai dattijon ya jiyo motsi a bayansa, sai kawai ya juyo suka haɗa idanu da Malfuza. Kawai ta yi arba da fuskarsa sai ta ƙame ƙam kuma ta cika da mamaki sakamakon ganin yadda suke matuƙar kama da Gimbiya Walisa da Walisu Kamar an tsara kara, bambancin kawai shine tsufan da ya fara yi. Kawai sai Sarki Fadarul Munnar ya yi mata murmushi ya ce, "Sannu da ƙoƙari, jaruma Marfuza, zai fi kyau ki koma cikin tentin." Da jin haka sai Marfuza ta koma cikin tentin. Sarki Fadarul Munnar ya bi ta a baya suka shige ciki. Suna isa suka iske har su Walisa ma sun gama farfadowa. Ko da Walisa ta hangi mahaifinta sai ta falfalo da gudu ta rungume shi, sannan ta ce, "Ya abba na, menene ya rabo ka da gida ka biyo bayanmu? Idan har burinka shine ka taya mu zuwa neman Walisu, zai fi kyau ka koma gida domin kar ka sha wahala, mu kaɗai ma za mu iya." Da jin wannan batu sai ya murmushi ya ce, "Yarinya ce ke, ba kya da kaifin tunani. Ina tabbatar miki da cewa in ba dan na zo a kan lokaci ba, da tuni yanzu gini ya faɗo muku ya turmushe ku gabaki ɗaya kun mutu. Yanzu dalilin biyo bayan ku da na yi shine ina so mu taƙaice gabaki ɗayan tafiyar da ke gabanku, mu riski Walisu a can inda yake domin a yi ta ta ƙare. Ni yanzu ban damu ba ko da ta kai cewa zai rasa rayuwarsa a ƙoƙarin raba shi da ruhin Boka Sahibul Luqub." Da jin wannan batu sai hankalin Walisa ya dugunzuma, ta ce, "Ya abba na, ka daina wannan batun da kake yi, domin ina tabbacin cewa Ubangiji zai ba mu taimako a kansa. Ina fatan kai ma za ka yi imani da Ubangijin Musulunci, domin tuni mu ma mun fahimci cewa tsafi ƙarya ce kuma zaluntar kai ne, babu wani Ubangiji na gaskiya face Allah Madaukakin Sarki." Ko da jin wannan batu sai jikinsa ya sanyi, ya ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya ke ‘'yata, ba zan tilasta miki ba akan ki bar addinin Musulunci, domin ni ma na san akwai ƙamshin gaskiya a cikinsa, amma har yanzu lokacin yin imani na bai ba. Ina so ne na daɗa tabbatar da ƙarfin Ubangijin Musulunci. Idan har ya ba mu nasara akan takadirin boka wato Sahibul Luqub, a take zan ajiye addinin tsafi kuma na karɓi wannan addini. Yanzu dole ne mu zauna a nan don ku yi jinyar raunukan da ke jikinku, in ya so daga baya sai mu tashi ga baki ɗaya mu nufi can fadar tasa. Domin ban baro gida ba sai da muka ɗauraye bincike ni da bokana, kuma da ƙyar da maƙyarƙyata muka gano inda fadarsa take." Duk wannan zance da suke yi, ashe aljanin da ya ɗauko Sarki Fadarul Munnar yana ji. Ko da ya ji inda suke shirin zuwa sai ya fashe da kuka, ya fara roƙon cewa Sarki Fadarul Munnar ya yi masa rai domin ba zai iya zuwa fadar Yarima Walisu ba saboda tsananin bala'in da yake hanyar fadar. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, littafi na biyar, kuma a nan muka kawo ƙarshen littafi na biyar ɗin ma gabaki ɗaya. Kada ku manta, wannan littafi na Hatsabiban Sadaukai ci gaban littafin Zubar da Jini ne wanda Habibullah Muhammad Kabara ya rubuta, ni kuma Shuraihu Inkiya 99 a cikin 100 ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Mun bar ku lafiya.